Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Kamar yadda kika ce tamka. To, Hanan da Suleiman aurensu ba haramun bane ba. Allah kuma bai haramta ba. Kamar yadda kika faɗa, Suleiman da ƙafa da ƙafa ya zo nan ya nemi aurenta, sai in hana shi? Ba ni da dalilin da zai sa in haramta abin da Allah ya halatta. Ba ni da wannan, ba zan kuma yi ba. Kuma da kika ce tamka ɗin, eh tamka ce, tunda ba ciki ɗaya kuka fito da ita ba. Kuma so nake yi inda na tsaya a tarbiyyarta ki ɗora a kai idan har kin ɗauke ta ƙanwar taki. Ai da wadda baki sani ba, gwara wadda kika sani ɗin zaki iya mata tarbiyya tunda yadda ce ke. Sai ki ɗora akan tarbiyyar da na bata. Amma ba ni da dalili da wani abu da zai sa ni in hana Suleiman yarinyar nan tunda ya zo duk inda ake ban aure na arziki. Ya zo ya nemi iyayenta da su bashi ita aure, sai in hana shi, in haramta abin da Allah ya halatta, ba zai yiwu ba.
Shikenan mama, tunda haka kika ce, Ubangiji Allah ya kawo Hanan cikin gidana.
Au, rashin kunya zaki min? Rashin kunya ki tako gidana ki so zaki min rashin kunya? Sai ki je ki samu wani abin ki rufe idan mijinki. I daina ganin mata ina zuwa gurin iyayensu ina cewa ina son su.
Mama, ba rashin kunya nake so in miki ba. Amma ki sani, idan har cin amana ne abin da aka aikata min, idan har zalunci aka yi min, to Allah zai saka min. Auren Hanan da Suleiman, idan har an ci amana ta, Allah zai saka min. Allah baya zalunci, kuma baya son mai zalunci.
Jiba da yarinya, menene abin zalunci? Ke wato kina jin daɗi, ba kya son kowa ya zo ya ji daɗi, to baki saba wallahi kin yi tsararo. Aure kamar an gama daren dan aure na nan. Yar bakin ciki.
Amaryar TikTok, baruwanta daƙin mijinta. Amaryar TikTok, baruwanta daƙin aure. Amaryar TikTok, sai kishi sai damuwa. Kishi kumallon ku ne mata, sai batun damuwa. Ko da gaskiya sai ku nuna wauta, sai ku sa damuwa. Batun duniyar ta ku ce komai a ƙarƙashin ku yake. Ki iya tarairaya ga waje ki yafi ki je ki sake. Ki daina duban bayan ki gaban ki za ki ki je ki riƙe. Amaryar TikTok. Namiji kamar kwai yake, kamar sitiyarin mota yake. Sakin iya zaki saki, sannan wata za ta bar miki. Ki ringa gyara kanki, ki ringa kula da gida naki. Mace babu kwalliya babu kamshi nutsuwa babu kin saki. Mace saki gyara, mace saki duba. Ba tsohuwa amma ce sai wata tana ta kanta. Ko da amarya ko uwar gida sai kin yi tsafta. Zaman aure za yi daɗi. Zaman aure za ki zauna. Zaman aure. Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Haba masoyiya, bai kamata fa ki bar shedan yayi tasiri a zuciyarki ba. Ban faɗo ko maganar auren nan don na cutar da ke ko na wulaƙanta ki ba. Allah ya sani kaddara ce kurum ta sa wannan abin za a yi wannan auren.
Dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki, ki daina tada hankalinki akan wannan abu.
Ai Suleiman, ba wata magana da za ka gaya min da zan iya sauraron ka. Abu ɗaya da za ka iya faɗa a cikin gidan nan har in zauna in saurare ka har mu daidaita tsakanin ni da kai shine ka ci min ka warware wannan auren da ka ɗauko.
Na fasa aure. To wani hujja zan na dogara da shi da zan je in samu mutanen nan in ce na warware maganar auren da muka riga muka zo na aka alkawari a kai? Ai bakin alkalami ya riga ya bushe. Ni ba ni da wani hujja da zan je in same su in ce na fasa wannan maganar, a warware maganar auren na saboda wannan dalili. Gaskiya ban da wannan dalili da zan je in same su.
Baka da hujja. To ka kwantar da hankalinka. Ka ɗauko rashin zaman lafiya a cikin gidanka. Suleiman, zaman lafiya ya ƙare a gidanka har abada. Wanda yake san bisa da rai sai ya fi kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Allah kuwa.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Wani hukunci ya cancanci ne wa Suleiman? Da ruwan zafin nan zan yi ko kuma da wukan nan zan yi? Wallahi Suleiman, sai dai kowa ya rasa. Ƙona maka fuska zan ita ta rasa, kai ma ni ma in rasa, kowa ya rasa. Suleiman, lafiya kake farka babu ko addu'a a bakinka?
Ke san tambaya lafiya kika zo kika tsaya min da ruwan zafi?
Me nake da me zan yi da ruwan zafi? Hita ce ta samu matsala, da majira nake ka tashi in gaya maka zan yi wanka ne. Zan yi wanka.
Shi yasa ai mafarki na ya nuna kin watsa ruwan zafi. Ashe kina nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Suleiman. Ai ka daɗe kana bacci, in ni muguwa ce farka zaka ka ji ƙasa a cikin tsakiyar kanka tana sauka saboda ka ɗauko aure.
A ke dai Ke dai kin ɗauko mugun abu kin tsaya min da ruwan zafi aka.
Saboda ka ɗauko magana aure. Ba muguwa bace ni, in muguwa ce ni ka daɗe kana wannan baccin, da sai dai ka farka a wani gurin.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Umaira, ko me yake faruwa ne? Kin kira ni kina ta kuka, kuka, kuka. Menene ne?
Inna, magana auren nan ce fa ta yaya. Ba ƙaramin cimin mutunci yaye ba yarinyar nan, wallahi tamkar kanwa take a gurina. Na ɗauko ta na ajiye ta a shagona. Kina ganin komai kamar yar uwa na ɗauki yarinyar nan wai, amma ya ce ita zai aura. Wallahi ba na jin zan iya ɗaukan wannan hukuncin da yaya ya ɗauka.
Umaira, tun farko ya kamata a ce kin kira ni kin sanar da ni wannan abu. Ba yanzu da lokaci ya ƙure ba. Da lokacin da abin nan yake faruwa sai ki kirawo ni daga farko farko ki ce min in ga abin da yake faruwa. Wallahi ba zan bari ba, zan hana Sili. Ai ko a lahira wana cin albarkacin wani. Kuma kunya marin da ai ana barin halar da kunya. To ban da labari, ban sani ba. Sai ta kika bari abu ya riga yayi nisa. Sun gama magana har an bashi yan nan, har an sa rana, yau fa saura kwana 3 bikin a ɗaura aure. To ya zan yi? Kin ga aje ai karanta ai ba shi da daɗi. Aje a ce an fasa ko me, kawai abin da zaki Humaira ki haƙuri dan girman Allah. Ki haƙuri tun da yarinyar nan ba uwa ɗaya uba ɗaya kuke ba. Shine za a ce ya haramta. Kin ga wannan kuwa bai haramta ba. Ba san abin da Allah ya kaddaro ba. To ki haƙuri. Kin ji ko? Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Yau idan Sule ya ci miki mutunci yake ko ya akan auren nan ko yake musguna miki akan auren nan, ba zan ɗauki wannan ba, ba zan yadda ba.
In kuma ya fara yi miki, ki gaya min, ba zan yarda ba. Amma ki yi haƙuri. Yanzu ma ki ɗauke ta kamar ƙanwarki. Ke da kike da haƙuri da tawakkali da dauriya da juriya, Umaira. Kar ki yadda shedan ya shiga jikinki ya miki katutu. Kar ki yadda ya shiga cikin zuciyarki ya miki katutu. A zo a haifi ɗan da ba ido, shi nake gudu. Ki kwantar da hankalinki, wannan faɗace-faɗacen da kuke a bari, kar ki biye mishi. Daga baya a zo ana da na sani. Ki ba shedan kunya. Ki kwantar da hankalinki, ki rinka addu'o'i, sai ki ga komai ya zo cikin sauƙi, hankalinki a kwance, kuma koma menene Allah zai kawo sauƙi, sai ki ji zuciyarki ta yi miki sanyi. Kin ji ko? Yawwa, da Allah ki haƙuri. Ki bari ni zan same shi, za mu yi magana. Kin ji ko?
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ya, ina son za mu yi wata magana. Ina son za mu yi magana. Tunda na fuskanci batun auren nan da ka ɗauko, ka ce ba gudu ba ja da baya, aure sai ka yi shi. Magana ce ta zama kamar an yi wahayinta ne, karɓaɓɓiyar magana ce, ba ka canza ta ba. To, ka yi naka hukuncin, ni ma kuma ina da nawa hukuncin da kuma sharaɗi. Tun da har kana da kuɗin da ka ɗiba ka fara shirin aure, ko in ci ka gama shirin aure, sai ka damun da bashin da nake banka.
To ai kuɗin ki muna da wa'adi ni da ke, da in kwantena na ya zo na siyar zan da miki da kuɗin ki, ko ba haka muka yi ba?
Yaya, I don't care, ban damu da wannan sharaɗi da muka yi da me aka yi ba. Kwantenan naka bai zo ba, ka haɗa kayan lefe, ka je kai shirin biki, kai duk me za ka yi na biki. So ba zan iya jiran kwantenan ka ba, ka ɗauki kuɗi na ka dawo min da shi. An ka san wani abu? 24 hours na baka, ka dawo min da kuɗi na. Just 24 hours, yaya. Ana da gaske nake, I mean it, yes, Suleiman. 24 hours na baka. Muna zaman lafiya ne da kai, cikin respect da girmama juna. Ka damun da kuɗina. Kar maƙota su ji mu, kar dangi su ji mu, ni da kai. Ka damun da kuɗina, ka je ka ci gaba da shirin aurenka. Baka isa kai aure da kuɗina a hannunka ba.
Amma dai kin san ba cinye miki kuɗi zan yi.
Suleiman, I don't care, ban damu ba. Kawai ka nemo min kuɗina, ban damu ba.
Yanzu kina yin wani abu ne saboda kina son ki tozarta ni, kin san ban da kuɗin ki da zan.
Duk a yanda ka ɗauke shi, take it, duk yanda ka ɗauke shi ka sa shi a mind ɗinka haka. Suleiman, 24 hours ka ban kuɗina. Ka ban kuɗina. Ba za ka ɗauko mace kai aura ka kata gidan nan. Gidan da aka gina da kuɗina ba. Ka ban kuɗina.
Ni ina mamaki in kina buɗe baki kina cewa kuɗin da aka gina gidanki. Wannan gidan valunsa nawa ne? Filin ma valunsa nawa ne? Nawa ne kuɗinki ne? Ƙara ce aka yi da kuɗinki, ba wai gina gidan aka yi da kuɗinki ba. Fili a nan anguwan ya fi naira miliyan 35. Nawa ne kuɗinki? Naira miliyan 32 ne. Har kuma za ki zo min da maganar wani wai wai gidan da aka gina da kuɗinki? Gida da na karɓi kuɗinki da na ranta na ƙarasa gidana da nake ginawa. Ai kin san gidan tun kafin karɓi kuɗinki.
And so, aure za ka yi. Tunda kana da kuɗin aure, kana da kuɗina. Ka biya ni kuɗina.
Eh, zan dawo miki da kuɗinki ba dama ban ce kin bani kyauta ba. Amma ai mun yi wa'adin rubutu akan ga lokacin da zan baki kuɗi. Me yasa yanzu zaki tayar min da maganar nan saboda wannan maganar auren?
Ka biya ni kuɗina.
Zan duba.
Ba duba za ka yi ba, yi za ka yi. Ba ka ɗauki fulo ba.
Haba Aisha. Haba Aisha.
Amarya, amaryar TikTok.
Amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Sule, na sami yarinyar nan Humaira, na yi mata magana.
Na'am.
Mun yi maganganu da ita. Tun da nake da ita, ban taɓa ce mata ga yadda za a yi ta Musa ko ta canja ko mai daɗi ko mara daɗi yarinyar nan na gan shi a fuskarta ba. Amma yau na yi mata maganganu, ta turje, ta nuna min sam ba haka ba ne. To amma fa ni ban ji zafinta ba. Wallahi ba ta ɓata min rai ba. Ɓacin rai ne da kuma kowace mace za ta iya yi. Mace baka karɓi ko kwabanta ma a hannunta ba ko kwabo tsakaninku na bashi, ka yo mata ta yi hauka, ta yi kishi, ta yi kaza, ta yi kaza, balle kuma wannan ga maƙudan kuɗin ta hannunka kuma baka bata ba. Ka ɗauko mata kuma kishiya ka ce za ka kawo mata. Kaga ba za a samu zaman lafiya ba. Ba za a zauna lafiya ba. Ko ni ɗin nan da nake inna a tsofan a ce mahaifinka na nan da rai zai mu haka, wallahi ba za a ɗan zauna lafiya ba. Sai an yi aiki da hankali, sai an yi zurfin tunani, sai an kai zuciya nesa. Dan ma yarinyar nan tana da hankali da ƙoƙari, idan da irin yadda take yan zamanin nan a ce wasu yan matan ne suke wannan aka yi musu wannan, billahi lazi Allah kaɗai san me zai faru. Saboda haka tun daga ga ta turje haka, abin da nake so da kai, auren nan in ba ai bai zama dole dole ne ka daure ka haƙura da shi, sai a samu zaman lafiya, a samu matsala, a yi haƙuri.
Inna, dan Allah dan Annabi kada ki sanyaya min gwiwa a wannan ƙudurin da na so yi. Wallahi inna, mutuƙa mutuƙa na ce na haƙura da abin nan saboda wannan abin da Humaira take yi, to har abada ba zan yi wani abu makamancin wannan ba a rayuwana. Yarinyar nan tana yi min abubuwa da dama na cin kashi da na shanye shi. Tun da ta fara wannan harkan kasuwancin nata ta daina yi min abinci akan lokacin da ya dace ta yi. Za ta fita a sanda take so, ta dawo a sanda ta ga dama. Kula da yaron ta ta haifa da kanta ma sai na roƙe ta wani lokacin kafin ta ɗauke shi ta fita da shi kasuwa. Na yi mata duk abin da zan yi mata na nuna mata ta kiyaye wasu abubuwan da ba na so ta ki. Wannan dalili ya sa na ɗauko yunƙurin yin wannan abin saboda in ja mata kunne ta fahimci ina da damar ɗaukan matakin da ya dace a kanta. Yanzu ina idan har saboda kawai tana bi na bashi za a sa in janye maganan nan, to yaushe zan yi? Na ɗau alwashin zan sai da duk wani kadara na da nake da shi dan na ga na biya ta kuɗin ta in maganar bashin take bi na ne. Amma wannan maganar auren ranar da na sa ba zan ɗauke shi ba inna.
Na ji. Sule.
Na'am.
Na baka dama. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya baka ikon yadda za ka samu ka bata kuɗinta. Kuma wallahi ba zan ƙara shiga magana nan ba, duk abin da ka ga yi maka daidai, hukuncin da ka ga yayi daidai da abin da kake so ka yi, ka yi. Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa gama lafiya. An wuce gurin.
Na gode inna.
Allah ya shiga lamarin.
Amin.
Amarya, amaryar TikTok.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura, har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Sule, wannan magana taka ta yi tsauri da yawa.
Inna, yarinyar nan fa ƙoƙari take ta tozarta ni.
To Sule, ya za in hankali ya ɓata, hankali ake sa ya nemo.
To inna, ban san ya zan mata ba.
A wannan gaba tana cikin wani hali wanda zai iya kusan mata da hankali.
Haka ne inna, amma kuma inna, kishi ai ba hauka ba ne.
Haka ne kam. Ita ma dai kam sai ka ce wacce a kanta aka fara yin kishiya a duniya. Ba a kanta aka fara balle ta ce za a ƙare a kanta.
Inna, so fa take ta tozarta ni ba.
To yanzu Sule, ba sai ka nemo kuɗinta ka bata ba. Kuɗinta take wa.
Inna, da akwai kuɗin nan da zan bata wallahi.
Sule, ta ɗauka da zafi. Kawai inda yanda za ka yi ka biya ta kuɗinta, to ka biya ta kuɗinta kawai a wuce gurin.
Inna, da akwai kuɗin nan da zan bata wallahi. Amma maganar gaskiya inna, yanzu idan na ce zan ɗauki kuɗaɗen nan na bata, to maganar gaskiya fa zan takura fiye da yadda ba kya tunani inna.
Gaskiya in dai ba takura ce mai yawa ba, gaskiya ka biya ta kuɗinta ka huta. In dai ba wani mummunan takura za ka yi ba sai.
Sosai zan takura inna. Idan kuma na dage na ce lalle sai na bata kuɗinta a yanzu, to fa cikin abu biyu za a yi ɗaya. Ko na haƙura na sai da gidan nan da nake ciki, ko kuma duk wani kadarori na da na ɗan sissiya nake ajiyewa wallahi sai na rasa su.
Subhanallah, ita ce ma to kishin nan nata ma ya yi yawa wallahi, ya yi tsauri kishin. An san kishi halak ne kuma kowace mace za ta iya yin kishi, amma a rinƙa yi ana tsara ana duban bakin gatari. Saboda tun da kika tashi ko a gidanku baki ga an kishiya ba, za ki ga wani wan babanki, wani ƙanin ubanki, wani ɗan uwanki, wani maƙota. Da yawa dai ka gani ɗin ana yi kuma ana zaune.
Ai inna ma abin da zai baki mamaki.
Da yarinyar nan ta tada rigingimin nan, sai na samu abokina Gali, muka yi tattaki muka je muka samu babarta. Wai mu faɗa mata, muka tafi mata da wasu maganganu masu daɗi da hujjoji da at least muna tunanin za ta ɗan goya mana baya, mu ga ta shawo kan yarinyar nan. Amma wallahi inna matan nan korar mu ta yi kamar korar kare ma a gidanta.
Ah, wai dama kana tunanin cewa wannan mata ce zaka je ka kai mata ƙara ta goya maka baya? Ai ka yi ganganci Sule da ka goyi bayan ka ma yarda cewa wannan wai za ta goya maka baya. Har yaushe?
Inna, na yi tunanin a matsayinta na babba mai hankali, maganganun da muka je mata da su maganganu ne na fahimtarwa da nuna mata irin abubuwan da suka gudana a wannan abin.
Ai ba za ta fahimta ba tun da mata ce wata iri a karkace take. Iri irin su suna nan da yawa. Duk abin da za ka gaya musu ba za su fahimta ba. Ko me za ka gaya musu kuma ba za ta goyi bayan ka ba. Da can ta taɓa goyon bayan ka, me ba a yi ba? Ai ba taɓa goyon bayan ka ba Sule. Saboda haka ka kuskure ne ma ka yarda wannan mata za ta goyi bayan ka. Ai irin su manyan ba manyan gyara ba ne, manyan ɓatawa ne. Ba abin da ko na wasu ne ma ba ta ɓangaren ka ba. Su ba su da gyara. In wuta ce in aka kai musu gyara sun riƙa iza wuta, ba za su janye ta su kashe wutar ba. Sai dai su ɗora. To haka irin wannan matar take.
To fa shine fa da ta dawo min da wannan magana. Bayan ta dawo sai na ɗan yi ƙoƙari wai in tona tsakuwa saboda in baiwa aya tsoro. Ashe yarinyar nan sun gama shirya duk abin da su shirya da mahaifiyarta.
Amma daman kar ka tunanin wannan matar wai za ta yi gyara, ita ba manyan gyara ba ce, manyan ɓatawa ce. Saboda irinsu ma ba kan yatta ɗin ba, ko a wani abu ake yi na tashin hankali sai dai su ingiza wuta ba dai su zare shi ba a kashe. Bari in gaya maka, akwai irin su nan da yawa da Allah ya yi su. Su har abada ba sa gyara sai dai su ɓata.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Ba damuwa, zan san yadda zan yi.
Yawwa, Allah ya taimake ka kawai.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Umaira, me wannan? Ashe har yanzu ban wuce ki wulaƙanta ni a idon duniya ba, ni za ki je ki kai ƙara kotu a turo a kawo min sammaci? Ni za ki kai kotu a tura wa sammaci saboda wulakanci? Ni, Umaira, ni?
Suleiman, to menene a cikin na kai ka kotu? Sai aka yi me? Kai ka san ba da kuɗi na kai ka kotu ba. Ni matar rufin asiri ce domin na rufa maka a san da kake da buƙata. Auren da kake shirin yi min na cin mutunci da zaka ɗauko wacce take kamar ƙanwa a wurina ka aure ta shine reason ɗina na kai ka kotu. Dan zaɓi ne ai ban ce dole ba, zaɓi ne. Ka zaɓe ta ko ka damun da kuɗi na. It's your choice, ai zaɓi ne. Me na tada jijiyar wuya?
Wallahi ina gudun ne miki wulakanci ne sabida ni na san muna da ɗa a tsakaninmu, bai kamata mu yi abu ya zama out of hand ba. Amma in dai kin ɗauko wannan hanya ne kina ganin zaki tozarta ni ki wulaƙanta ni a idon duniya saboda na karɓi aron kuɗinki, kaddara ta sa zan je yin aure, ya sa kika juya mun baya kike son ki min wannan wulakanci. Ki sani wannan abin it will come to pass, kuma tsakanina ni da ke inda rayuwa a gaba za mu rayu. Baki min adalci ba sanda na karɓi kuɗinki, ni da ke sai Allah na karɓa, kuma ban ce ba zan biya ki ba, amma ke son sai kin tafi kotu kin tozarta ni ko?
Duk wannan kafafar da kake yi da ka shigo kana wannan buga ƙofa kamar zaka cire kyaure, na ɗauka da kuɗin zaka shigo. Ai wannan kafafa taka bata da amfani. Ka je ka samu mun kuɗi na sai ka zo kai kafafar. In ka ga dama ka sai da gidan nan yau, wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Amma ina faɗa miki, you will regret this nonsense da kike ƙoƙarin yi.
I hope so. Ke? Namiji? Namiji? Ina jin daban da ƙarfin zuciya su ne wanda tuni ya sa na gadon asibiti. Allah ya fi ka, wallahi sai ka da wannan kuɗin.
Amarya, amaryar TikTok.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer, and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure. Amaryar TikTok. Baruwanta daƙin mijinta. Amaryar TikTok. Baruwanta daƙin aure. Amaryar TikTok. Sai kishi sai damuwa. Kishi kumallon ku ne mata, sai batun damuwa. Ko da gaskiya sai ku nuna wauta, sai ku sa damuwa. Batun duniyar ta ku ce, komai a ƙarƙashin ku yake. Ki iya tarairaya ga mije ki yafi ki je ki sake. Ki daina duban bayan ki, gaban ki za ki je ki riƙe. Zaman aure. Amaryar TikTok. Namiji kamar kwai yake, kamar sitiyarin mota yake.